Ne kashi na 52. Constantly haka ya ci gaba da aikinsa, idanunsa saman kyakkyawar fuskarta wacce ta yi jan wuya. Yana jin zai iya ba da rayuwarsa saboda ita, matuƙar za ta kasance a cikin farin ciki. Dago ta ya manna ta jikinsa, ya tallafe gefen fuskarta ta hannunsa. Cikin wata iriyar murya mai ɗauke da azababbiyar ƙaunarta ya ce, "Sweetie, sannu, na gode, Allah ya miki albarka. Ina miki so, ƙauna babu yankewa, zan iya ba da raina domin ki. Wallahi wallahi ina ƙaunar ki, sweetie. Zaki sha ruwa ne?" Ya faɗi yana shaƙa mata numfashinsa ya rasa, ya sa hannunsa yana shafa gazar-gazar ɗin gashin girar idanunta da suka yi lub-lub sakamakon idanunta da suka kulle. Cikin fitar hayyaci ta ɗaga masa kai alamar eh. Ɗan guntun smile yayi wanda ya bayyana kyawunsa, ya kwantar da ita, ya miƙe ya ɗauki wandon sai saka shiga bathroom, ya haɗa mata ruwan gumi cikin ɗan madaidaicin bath ɗin da ke cikin toilet ɗin. Ya fito sun kuya cicciɓe ta sama ya rungume ta, ɗauki gorar ruwa da ya ɗauko ya shiga toilet ɗin. Yana zuwa ya nasa ta a cikin ruwa, wani irin kuka ta fashe masa da shi, ta riƙo hannunsa ta ce, "Kamal, zafi." Tsugunnawa ya ɗora kanta ƙirjinsa ya ce, "Sorry sweetie, kin sha wuya, dole zan gasa ki. Shiru, amshi ruwa ki sha." Ya faɗa ya ɗora mata robar ruwa a bakinta yana shafa lallausan gashin kanta. Sosai take shan ruwan, bai yi yunƙurin hana ta ba har sai da ta jaye bakinta tana sauke numfashi. Kamal ya ce, "Sannu sweetie, I love you more." Ya faɗi yana miƙewa mata wanka da na tsarki, sai kukan shagwaɓa take masa yana lallaɓa ta. A towel na ɗauta ya fito da ita, ya zauna da ita saman kujera ɗaya da take ɗaki, ya ciro ta ƙatuwar rigar sanyi sai saka mata. Ya nufi toilet a gaggauce wanka, ya fito ɗaure da towel, jikinsa na ɗigar da ruwa. Ya goge, zura jallabiya, ɗauko mata a baya ya zura mata, yana goge mata gashin kanta wanda ke ɗigar da ruwa. Kama ta yi suka nufi wajen da duma kuka ta saka masa ta ce, "Kamal, ina jin ɗan zafi fa a jikina." Rungume ta sosai ya ce, "Sweetie, sorry, kin ji, wallahi na sani. Daure dai mu yi sallah, kin ga tun ɗazun an gama sallar magrib." Ya faɗi suna taka rabin jikinta na jikinsa suka hau kan da babbar sallaya. Ta gyara tsayuwar ta, ya gyara mata mayafin, ya ja su sallah. Dan ciki kuwa kawu da bai ga Kamal a masallaci ba, suna fitowa ya ce da Anwar, "Leƙa ka ga ko lafiya bai fito ba, ko jikin na matarsa ne, sai mu je asibiti." Anwar ya amsa da to, ya nufi ƙofar falon nasu Kamal. Kawu kuwa ya shiga falonsa. Anwar ya jima tsaye yana knocking amma shiru, ba a buɗe ba. Lokacin suna toilet, haka ya bar ƙofar ya nufi falon su. Umaima tana zaune tana shan fruit, tana mai cike da tsanar Mubina. Kawu ya ce, "Umaima, ya ƙarfin jikin naki?" Fuska ta kwaɓe Yumna ta ce, "Wai lafiya ko ina Kamal da matarsa ne?" Anwar ne ya shigo yana cewa, "Anya ba bacci ya ɗauke su ba ko na ta bugun ƙofa amma shiru." Kawu ya ce, "Allah ya sa suna lafiya." Yumna ta ce, "Amin." Anwar ya kalli Umaima ya ce, "Wai waye ya wanka miki mari na ga fuskar ki ta yi ja?" Umaima ta kalli kawu ta ce, "Daddy, ka masa magana, waye sai mare ni na shanye, ba ni da lafiya ne." Yumna ta ce da kawu, "Wai a masallaci ba ku ji cewar an ga wata ba ne ba? Ku ji cewa an ga wata ba ne ba?" Murmushi ya ce, "Zuwa an jima dai mu je sallar isha'i. Yau fa 30 daidai gare shi, kin san kuwa ganin sa wajibi." Umaima ta ce, "Ni dai kar a tashe ni sai jibi zan yi." Da kallo suka bi ta, ta miƙe ta nufi ciki. Raihana ta fashe da dariya ta ce, "Daddy, wallahi anti ba ta da hankali, kaga abin da ta ma anti Balaraba kuwa." Dan ta ba su labari ako sun gano cewa to ba wani ciwo ba ne, mari ne kawai ta sha. Anwar dariya yake har da faɗuwa daga kan kujera. Suna gama sallar, Kamal ya miƙe shirya mashimfiɗar shimfiɗa, wani ya zo ya ɗauke ta can ya cire mata abaya ya saka mata riga RPG, ya kwantar da ita sama lallausan katifar, ya rungume ta a jikinsa game yana mata tausa, yana shafa mata lallaushan gashin kanta. Jikinsa ta shige a hankali ta kirawo sa tana cewa, "Habibi nan," tana matsar ƙwallon. Ƙanƙame ta ya haɗe face ɗin su yana mammatsa mata jikinta yanda gajiya za ta barta. A hankali ya amsa da, "Na'am sweetie na, farin ciki na, burin raina, mahaɗin rayuwata, waya faɗa menene?" Ya kashe ya ƙara shi magana yana tallafa kanta, ya manna kunnen saman bakinta yana shafa gashinta. Zazzafan numfashi ta sauke masa a cikin kunnensa. A hankali cikin murya kuka ta ce, "Habibi na, zan sha juice mai sanyi, kuma yunwa nake ji, kuma ina son mai magana da mamuna da umfana da kuma Abla." Da sauri ɗora bakinsa a nata, jin tana fusgo numfashi da ƙyar, ga tana so ta saki kuka. A hankali bakinsa cikin nata ya ce, "Da Anti Amrana da Yaya Kabir ko za ki ƙarasa faɗa ko?" Ya faɗi na sakar mata kiss a tsakiyar bakinta, ya zare bakinsa a nata. Ya zare jikinsa daga nata, ya miƙe cicciɓe ta sama ya rungume ta nufo falo da ita. Lamo ta a ƙirjinsa. Yana isa saman kujerun ya zaunar da ita ya ce, "Bari na amso maki juice ɗin kafin a kira sallar isha'i, sai na kira maki su ku sha hira. Ni na tafi masallaci." Ya faɗi yana juyawa zai fita. Hannunsa ta riƙo tana matsa ƙwalla ta ce, "Habibi na, kar ka mata magana." Murmushi ya sake rankwafe ce, "Kawo kunnen ki sweetie." Ya faɗi yana riƙo kanta ya manna a bakin sa kunnen na bakin nasa a daidai kunnen ta yana mata magana yana shafa gashin ta. Ko me ya ce mata oho, bata san lokacin da ƙyalƙyale da dariya ba. Cikin guntun ƙarfinta da ya saura ta maƙalƙale wuyansa cike da shagwaɓa ta ce, "Allah habibi na, da gaske kake yi?" Dago da kansa ya zuba mata tsumamman idanunsa ya ce, "Ke sweetie na, bar na amso miki, kin ji? An fara kiran sallah." Ya ƙara shi magana yana bata kiss a goshi, miƙe na ƙofar falo. Da.
Da idanun ta biyu tana lumshe su, yana fita ta kwanta ta ɗan ciza lips ɗinta. Kamal yana kama ƙofar falo zai shiga, su kawo suna fitowa. Anwar ya ce, "An ganin ku sai da ticket." Kamal ya zabga masa rara yana gaishe da kawun nasa. Kawunsa ya ce, "Kamal, lafiya baka je masallaci ba? Ko jikin nata ne?" Kamal cike da kunya ya ce, "Eh kawo, zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta, amma da sauƙi yanzu." Kawunsa ya kama hannun sai ya ce, "Subhanallahi. Allah ya ƙara sauƙi, mu je kar a tayar da sallah." Kamal kunya ta hana shi magana, dole suka nufi masallaci. To Mubina kan har tsawon 20 minutes tana jiran Kamal ya kawo mata juice ɗin, shiru bai zo ba. Ita ko ƙishirwar shan abu mai zaƙi take ji sosai, miƙewa zaune tana yamutsa fuska ta tashi ta nufi bedroom. A baya ta saka ta ne kanta da mayafin a baya ta fito. Ƙofar falo ta buɗe ta fice. A natse take tafiya a hankali saboda yanayin yadda Kamal ya gurje ta. San tana mata zafi. Da sallama Mubina ta shigo cikin falon da sallama a natse. Umaima ta ɗago da kanta suka haɗa idanu. Kai ta kauda bata amsa sallama ba. Yumna ta amsa sallama tana cewa, "Mubina, zo zauna mana, sannu ya ƙarfin jikin naki?" Mubina ta ƙaraso kusan Yumna ta zauna tana cewa, "Da sauƙi Umma, ina daɗi kuwa?" Yumna ta ce, "Suna masallaci." Rihana ta ce, "Anti Balaraba, kin yi kyau." Mubina ta yi murmushi ta kalli Umaima wacce take kaɗa ƙafafu tana hura hanci, ta danne dariyar ta ce, "Umaima, ba gaisuwa? Please, idan da akwai juice mai sanyi kawo min. Baki na ɗaci wallahi." Umaima ta ɗago da sauri tana kallon Mubina, ita kuma Mubina tun lokacin da ta gama mata magana ta ɗauke kanta suna magana da Raihana. Yumna ce ta ce, "Wai ba kya jin ta ce ki kawo mata juice ne? Ina ga ba za a rasa ba kuwa, me zan yi? Mai sanyi." Umaima ta miƙe bata yi magana ba ta nufi bedroom ta yi kwanciyar ta. Yumna ta miƙe ta je ta ɗauko Mubina juice ɗin ta bata. Mubina ta amsa cike da kunya ta ce, "Na gode Umma, bar na je na yi sallar isha'i sai na dawo." Yumna ta ce, "To sai kin zo, da kin gama ki zo za mu yi lunch. Bari ni ma na yi sallah." Mubina ta miƙe ta fice, Raihana za ta bi ta, Yumna ta hana. Mubina tana shiga falon ta baje saman kujera ta buɗe juice ɗin ta fara sha a natse. Sai da ta sha fiye da rabi ta ajiye ta miƙe ta nufi bedroom. Tana shiga ta shirya bayan jikinta ta fara linke kayan Kamal da ta masa fata-fata da su, ta shirya masa su a cikin toilet ɗinsa tsaf ta rufe, ta share kwalaben turaren da ta farfasa, ta gyara ɗakin tsaf da shi, ta wanke toilet. Ta jona abin turaren wuta ta zuba, ɗakin ya ɗauki wani irin ƙamshi. Ta kunna AC, wani irin sanyi daɗi ke tashi. A gajiye ta shige toilet ta sake gasa kanta. Ta wanka ta fito ta shirya kanta tsaf cikin riga da skirt na atamfa. Ta saka hijabi ta sallar isha'i, tana gama ta miƙe bata cire hijabin ba. Ta nufo falo tana kwakwaɓe fuska tana kira. "Kamal, ina ka shiga? Ni yunwa nake ji." Ta faɗi tana matsar ƙwalla ta zauna a falo tana rarraba idanu. Kamal ne ya buɗe ƙofar ya shigo hannunsa ɗauke da juice. Kai ta ɗago daga shi ne. Tsaye ya ajiye kwalin juice ɗin ya ware mata hannunsa a ƙofar falo ya ce, "Oya, zo gare ni my sweetie, na miss you." Cike da shagwaɓa ta miƙe tana takowa a hankali saboda yanayin nata. Da sassarfa ta ƙaraso ta faɗa sama fafaɗan ƙirjin shi a shagwaɓe ta ce, "Habibi na miss you too. Ina ka tafi ka bar ni?" Mai matse ta ƙirjin shi ya tura kansa ƙasan wuyanta yana ɗan jujjuya kansa yana bata lafiyayyen kiss. Ya ɗago ya ɗauke ta caɗa yana juyi da ita tsakiyar falo yana sakar mata lallausan murmushi shi. "I love you sweetie na, ina masallaci babu inda naje." Faɗi na sunkuya ya ɗauki kwalin juice ɗin ya nufi kan kujerun falon. Zaune tana jikinsa ya ce, "Oya, amshi ki sha." Yar dariya ta tana kallon sa ce, "Habibi na, na sha fa, da kaina na je na amso." Ta faɗi tana ɗora hannunta saman fuskar shi tana shafawa. Idanu ya waro ya ce, "Oh sweetie, ki haƙuri wallahi mun tsaya jin wa'azi ne. Kin ga an ga wata gobe azumi." Cikin murna ta maƙalƙale shi ta ce, "Wayyo daɗi Kamal, zan yi azumi a Saudiya. Amma ai shikenan ba za ka sake mun komai ba ko?" Ta faɗi a shagwaɓe tana turo baki gaba tana shafa sajen fuskar shi. Dan guntun smile ya sakar mata wanda ya ƙara masa kyawu, ya shafa fuskar ta ya ɗora bakinsa saman nata ya kamo lips ɗinta na ƙasa ya tsotsa kaɗan ya zara bakinsa ya tallafe gefen fuskar ta suna kallon juna cikin wani irin mugun yanayi na so da ƙauna. Gira ya ɗaga mata ya kai bakinsa saman kunnenta a hankali ya ce, "Am sweetie, ba miki alƙawali ba." Kukan shagwaɓa ta saka masa tana dukan ƙirjin shi. Lallaɓa ta ya fara yi cikin siyasa ya lashe mata fuskar ta sai ce, "Oya sweetie, mu je ki lunch sai mu zo ku sha hira da Umfa da Mamu." Cikin murna ta rungume tana godiya. Hannunta ya kama suka nufi ɓangaren su kawu. A ɓangaren su iya muku ana ta kwasar jinya, sun yi nadamar abin da suka aikata a rayuwarsu babu daɗi babu adadi. Burinsu su warke su nemi namba Kamal da Mubina su yafe musu don sun san sun cutar da su haƙiƙa. Sai gashi yanzu sun fi su shiga cikin kunci da tashin hankali. Su ba ga karatunsu ba, su ba ga aure ba, sun banzatar da kansu. Gashi ƙarshen su kotu, ƙarshen su katon ɗan fashi ya masu cin karnuka. Ɓangaren su Mun Kare da Tukur abin sai godiya Allah, dan Mun Kare ya yi shanyewar ɓarin jiki. Komai sai an masa. Ɗan kuɗin motoci biyu da aka sayar sun kusa ƙarewa. Yarsa ta fara samun sauƙi, sai dai gidan da suke ciki an buɗe an ba su kwana 3 su tashi saboda amaryarsa da ta gudu da takardun gidan ta sayar da gidan. To sai uwar gidan ta shiga tashin hankali. Ga dama shine gidansa ginanne, sauran kango ne. Tukur dai da ɗan sauƙi, sai dai ba shi da komai sai ɗan kuɗin motar da aka siyar, to ba shi da ko sisi a ƙasa saboda kuɗin bank Duk da su suka yashi suka ƙara zuba kayan aiki a kamfani, to riba da ta fito ta cinye, ba su kai su ga banki ba. Bayan sallar isha'i labarin ganin wata ya bazu a ko'ina a birni da ƙauye. Jama'a sai murna suke yi, suna kiran yan uwa da abokan arziki, ana neman gafarar juna. Umma ce zaune kusan Abu, Sama na gefe. Umma ta ce, yaran nan ba zai kira ba ma ya ce sun ga wata? O ni Fatima. Sama ta yi dariya ta ce, kai Umma, yaya Kamal fa kullum kira yake, yau ɗaya a masa uzuri mana. Abu ya murmushi na manya ya ce, kai Fatima, akwai gaggawa. Shi ya fara kira na ce suna masallaci an ga wata, zai kira anjima ya ce a gaishe ki ba. Umma ta ce, to ina na sani, na zata ai bai kirawo ka ba. Gogo ta sani kuwa? Abu ya kalle ta ce, kai wannan mata, to me zai hana ta sani ma? Na je gidan can gidan ai sallama. Sagir ce ta katse masa magana. Abu ya amsa yana cewa, a Sagir, bismillah. Cikin ladabi ya ƙara sofa ne ya tsuguna a ƙasa yana gaishe su. Umma ta amsa cikin fara'a ta ce, ya su ne? Sagir ya ce, suna lafiya. Umma, Abu, barka da ganin wata, Allah nuna mana ƙarshen sa lafiya. Suka amsa da amin a tare. Sama ta ce, yaya Sagir ango? Murmushi ya ce, Sama, ya karatu, an shiga hutu ko? Dariya ta ce, eh, ni wallahi dama Abu ya zuba mun kujerar umara, sai na iske su yaya Kamal mu ibadan mu cikin nutsuwa a can. Dariya ta ba su duka suka dara. Abu ya ce, Allah sarki, inda kin yi haƙuri ai yar gidan Jafar zaki zama ma gabaki ɗaya. A cikin jin kunya ta miƙe da gudu ta yi bedroom. Sagir sun ɗan jima suna hira, musu sallama ya tafi. Kai tsaye gidansa Amra ya shiga. Abla na an baje saman kujera tana kallon tashar Al Jazeera, tana kallon labarin ganin wata da al'ummar duniya suke. Mama ko sai kai komo take kicin. Umfa na zaune suna magana da Zubairu wanda ya iso yanzu ba jimawa daga Niamey. Magana suke kan auren Basma da Kabir. Ɗaya yana so ya wuce Algeria jibi. Sun gama magana da Ismail mahaifin Basma, gobe za a je neman aurenta. Sagir ne ya sallama daga ƙofar falo, su Umfa suka amsa, ya shigo duka har ƙasa cikin ladabi ya gaida su. Umfa, ina yinin ku, barka da ganin wata, Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Zubairu da Umfa suka amsa da amin. Mama ta ce, ya wajen tsaffin? Sagir ya ce, suna nan lafiya. Abla, ina yini? Abla ta amsa tana tsokanar sa. Murmushi mama ta miƙe ta nufi sama. Amra tana kwance tana chat da ƙawayenta wanda suka yi makaranta tare. Mama ta shigo ta ce, Amra, shirya ki fito, mijinki ya zo ku gaisa. Sauran ki masa shan ƙamshi. Amra ta ajiye wayar tana turo baki ta ce, mama, don Allah shan ƙamshin mene? Mama ta ce, na uwa ki. Ta faɗi tana ficewa. Sakkowa ta daga saman bed ɗin, ta ɗauki hijab ta saka, ko turare bata sa ba, ta nufi ƙasa. Kusan Abla ta zauna ta ce, Sagir, ina yini? Sagir ya amsa yana miƙewa ya masu Umfa sallama. Umfa ya ce, ba za ki raka shi ba? Miƙewa Amra ta biyo bayan Sagir ɗin. Tafiya sai yake a natse har ya je tsakiyar compound ɗin gidan. Yana jin takun Amra na biye da shi tana gunguni ta ce, wai ba za ka tsaya mai sallama ba da aka turo ni mu yi ba? Ni gaskiya zan koma. Ta faɗi tana jan birki. Tak ta tsaya. Sagir murmushi ya saki, ya ki tsayawa ya kamar bai ji ta ba. Dan so yake ta iso hangon motarsa. Amra tsaye ta tana kallon sa har ya isa wajen motarsa kusa da gate. Cikin jin haushin sa ta ƙaraso lokacin yana shiga mota. Tsaye tana turo baki. Bakin ya ƙare ma kallo a ran sai ce, bari na koya miki ladabin bin miji. Ƙofar ya buɗe ya ce, Amra, shigo ki ji mana, zan baki saƙo. Gobe fa azumi za mu tashi da shi. Amma ba kya neman gafara wajen mijinki? Ya faɗi yana kallon ta. Hankali ta ce, to me yasa ka raba ni da masoyi na Lamir ka aure ni? Ta tambaye shi tana matsar ƙwallo. Sagir cewa, zo ma ki ji yanda abin ya faru. Ya faɗi yana beka mata hannunsa. In ka mata ta ce, a'a, faɗa min a haka. Ganin ba za ta shigo bai ga ya ga mai gadi da sauran 'yan aikin gidan ba kuwa kusa, ya kamar zai rufe motar. Kawai sai ya fusgo hannunta ya jawo ta cikin motar. Ta faɗo saman sa ya rufe motar. Ihu ta saki tana shirin sanya masa kuka, ya sauran matsaita jikin kujera ya gubda bakinta ya tura bakinsa a ciki. Bai jira komai bai shiga kisan ɗinta da zafi zafi yake shan bakin nata. Idanuwa ta zaro waje, jikinta ya shiga rawa tana kallon yadda ya kanene ta yana tsotsar bakinta. Ga wani kamshi da bakinsa yake fitarwa. Haƙoran ta saka iya ƙarfinta ta gantsara masa cizo a harshensa, ba shiri zara bakinsa a nata yana cewa, wash, zafi wallahi. Ya faɗi yana riƙunƙume ta. Kuka ta sakar masa tana cewa, dama saboda haka ka raba ni da Lamir ko? Sai gida ce, nawa Amra, ki daina faɗa haka mana. Wallahi na yadda aka miki haka aka min. Ƙanwar ki fa nace zan aura, ya zan yi kuma na dawo da ce ki idan ba kaddara ba? Bari ki ji to yanda abin ya faru. Na san kuma kin san soyayyar da take tsakanina da Mubina ko? Kafin ta juya ta koma tsakanin Kamal da Mubina wacce suka kulla ta a London. Na Sagir ba ta labarin yadda suka yi da Umfa da kuma Lamir kan cewa shi ne shi ya haƙura da ita, wai yanzu yar uwarsa zai aura. Kan cewa Lamir ya haƙura cewa yar uwarsa zai aura, da su biyu zai haɗa da ita Amra ɗin ya aura don yana son ta. To ya ji daɗin tattakon Umfa, shi sanya ya ce ya bar min ke, ba sai an bashi wata ba. To kin ji fa Amra, dan Allah me laifi na? Ya faɗi na ɗago da fuska tana mata wani irin sirtaccen kallo. Idanun ta lumshe ta ɓoye kanta a ƙirjinsa. Murmushi ya shafa kanta ya ɗago ta ya ce, to shiga ciki, sai da safe ko? Ya faɗi yana bata kiss a goshinta ya manna mata ɗaurin kuɗi yan jaka. Jikinta ta jaye ta fito a mota ta ta ajiye masa kuɗinsa saman cinyarsa.
Ta juya ta fara tafiya. Fitowa ya biyo ta da sassarfa, ya kamo hannunta ya rungumo ta, ya saka mata kuɗin cikin rigarta, ya taɓa albarkatun ƙirjinta. Ya ce, "Ke matata ce kuma azumi ne ya zo, da haka ki biya buƙatar ki, ba sai kin takura ma su mama ba." Ya faɗi yana sakin ta, ya juya ya tafi ya bar ta tsaye. Da kallo ta bi shi tana turo baki. Juyawa suka haɗe da hannu, kunya ta shi ta turo masa baki. Ta juya cikin sauri ta nufa ciki. To nan za mu tsaya.